Madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla.
To kin ga idan kika duba batu wanda ya fi jan hankali ne a gona a duniyar fashin baki. Yau ba abin da ya ƙara haddasa aikata manyan laifuka kamar fataucin miyagun ƙwayoyi. Illar da miyagun ƙwayoyi suka yi wa al'ummar mu a Najeriya abu ne wanda yake a duk wani ma'auni na hankali kai da ka auna ba za ka iya fahimtar illar da abin da ya kawo ba saboda girman al'amarin. Saboda za ki ga wanda yake shan ƙwaya shine zai iya aikata kisa nan take. Wanda yake shan ƙwaya babu wani rukuni na laifi da ba zai iya aikatawa ba. Kuma dama kullum abin da muke kira, duba da irin matsalolin da suka shafi matasa musamman a ƙasar nan. In kika duba matsalan miyagun ƙwayoyi a arewacin Najeriya, za ki duba cewa abin ya fi illa. Saboda duk ƙwayoyin da ake shigowa da su ta hanya ɓarauniyar hanya, za ki ga cewa destination ɗinsu yana ƙarewa ne a arewacin Najeriya. Kuma ba ƙaramin illa yake wa al'umma ba. Saboda in kika duba za ki ga irin kuɗaɗen da ake samu, za ki ji an ce an riƙe ƙwaya, an kama ƙwaya, NDLEA ta kama ƙwaya, hukumar custom ta yi karo da waɗanda suke aikata wannan abu, su ma an yi apprehending ɗinsu a entry point gurare da yawa na shigo a cikin ƙasar nan da iyakokinta. Ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda in kika duba illar da shan ƙwayoyi ke kawowa ai ko a duniya, ai za ki ga duk waɗanda suke fataucin irin miyagun ƙwayoyin nan ba sun zame wa ƙasa wani kadangaren bakin tulu. Dubi ƙasar Colombia a Latin America, ki dubi irin su yadda su Pablo Escobar suka yi yayin su, sai da suka kai sun kawo, saboda sun zama sun kafa cartels wanda ake kira drug cartels, ire-iren irin waɗannan zawiyoyin wato fataucin miyagun ƙwayoyi da noma su ma a Colombia ta kai ta kawo, saboda girman shaharar laifukan da suke aikata, sai da suka ga gwamnati, saboda suna da rumbunan aje makamai, makaman da gwamnatin Colombia ma ba ta da shi. Shi yasa masana suka ce duk ƙasar da ta bari masu miyagun ƙwayoyi suka karɓe harkokin da suka gagara a doro irin, kada gwamnati duk inda take a duniya ta wasa da waɗannan fataken, saboda sukan kai ƙarfin da suka gino akan matsayin da wata rana ma aka ce za a yaƙe su da ƙarfi irin na hukuma, abin zai ba da mamaki. Wankin hula zai iya kai hukumomin dare. Saboda idan kika dubi cartels na drugs da suke Colombia, irin na su Pablo Escobar din, sai da suka gagari gwamnati, suka zo suka zama gwamnati a cikin gwamnati, kuma har yanzu babu yanda za a yi da su, babu kuma yanda aka iya da su, sun kuma gagari kundila. Akwai talla ne? To kin ga idan kika ga kika duba za ki ga cewa waɗannan wanda aka yi pardoning ɗin su ɗin nan, aka yi musu abin nan, yanzu za ki samu, ni na ɗauka ma galibi gwamnati za ta fi saka idanu akan yi wa masu ƙananan laifuffuka afuwa, saboda za ki duba da wanda yake ta yanzu wannan shi.
To ai ba za a ce gwamnati ba ta yi wa masu ƙananan laifuka afuwa ba.
Yana ce a fi mai da hankali a kansu.
Misali zaka gani lokaci zuwa lokaci ita gwamnati a matakinta na tarayya ko mataki na jiha, mutane ma a ɗaiɗaikunsu ana wannan ƙoƙarin. To amma idan aka duba kaliba, matsayi na irin waɗannan mutane wanda aka yi wa afuwa, suka shiga riga alfarma ta gwamnati aka yi musu afuwa, za a ga cewar ana kallon su ne a matsayin madubi na watakila abubuwa na rashin daɗi da suka samu kansu a ciki.
matsayi To ai kuma su sun jaza wa miliyoyin mutane rashin daɗin. In sun samu rashin daɗi a cikin zuciyarsu, su daɗi suka nema wa mutane.
To wannan shine abin da ake ganin cewar lalle gwamnati ta ba da dama a gabaikenta, ba ma daga ɓangaren 'yan adawa kaɗai ba.
Ƙwarai kuwa.
An ce da na gaba kan ga zurfin ruwa. Waɗannan mutane misali, waɗannan mutane, wani misali gwamnati take so ta kafa na kwaikwayo Ko tabbatar da ƙoƙari na daƙile faruwar laifuffuka a gaba.
To shine To ai shine.
Nan ake fama da hukumar yaƙi da fatauci da sha miyagun ƙwayoyi, ake bi loko da saƙo wajen zaƙulo waɗanda suke haddasa wa ƙasa fitina da koma baya ta hanyar wannan muguwar ta'ada.
Kwarai da gaske.
To kuma an ce ga wani Wanda aka yanke masa hukunci an masa afuwa.
Kuma wanda ma yake jajayen sahun shi.
Watakila wanda ya yi wani abin da bai kai na misali muke bugawa, wanda bai kai na shi Chibueze ba. To shi kuma ya ce shi ba shi da uwa a gindin murhu.
To shi ne abin da ake kuma yanzu Chibueze ɗin nan, case ɗinsa idan kika duba, za ki ga ɗan shekara 20 da nawa ne?
44.
44. Kin ga yana nan a tsaka tsakiya ta jajayen sahun shi. Kuma ɗaya daga cikin wani abu da wani mutum, akwai wata makala da wani ba Amerika ya taɓa gabatarwa wadda na karanta ta, kuma ba nan akai ba, a Colombia ɗin akai, a nan wajejen masu fatauci na muyagun ƙwayoyin, yake cewa ba laifi ko sana'a mai wuri yake cewa kamar sana'ar fatauci miyagun ƙwayoyi ba. Ya ce a duk duniya sana'a ce mai yin ta yana da wuyar bari, duk irin halin da ya samu kansa, duk level na conviction da aka yi masa a hukunci, duk tsananin hukunci, ya ce yana da wuyar barin mai aikatawa. Lokacin da ake magana cewa masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi fatakin da suka yi suna a duniya, wannan drug kingpins, waɗannan manyan irin su Pablo Escobar, ya ce sai an yi da gaske. Ya ce kuma mafi yawa haɗarin da suke samarwa ƙasa ba ƙarami ba ne. Ya ce tun ana rena su, in suka ginu za su zama gwamnati mai zaman kanta. Ya ba da misali da case ɗin Colombia ɗin. Ya ce kuma ba wani abu ne wanda yake zai iya shafar kowace ƙasa a duniya, matuƙar aka yi abun wasu daidai, aka kalli abun a matsayin matsala ce. Amma abin da shi wanda ya gabatar da makalan ya kira, ya ce wuta daga kogi ne, mai kashe ta sai Allah. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa harkar nan ta rashin tsaro da ake fuskanta zai, idan kika duba harkokin daba da ake magana, za ki ga dalilin shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi ya kai ga matsayin da mai yi din baya dubawa, ya duba baya duba gaba, ya duba cewa ba daidai yake ba. Shi abin da zuciyarsa take ɗauka take ba shi cewa duk abin da ya adoro irin na halacci ya aikata. Kuma za ki ga irin wannan matsalolin ko ga waɗanda suke fashin dajin nan, ki kalli yadda suke wa captives ɗinsu, waɗanda suke garkuwa da su. Idan kika ga irin bakar azabar da irin rashin imanin da ake nuna musu, za ki ga cewa idan ba wanda yake ta'amali da irin waɗannan abubuwan na maye da shaye-shaye ba, zai iya kauce tausayi da tunanin ɗan adam a kwakwalwarsa bai mutum irin shi ko ba. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa ko da irin kuɗaɗen da suke ikirari ana ba su in an yi karɓi kuɗin fansa da waɗanda suke garkuwa da mutane din, in sun kai sukan ce ladan gaba ake ba su. Irin waɗannan kuɗaɗen ba wasu abubuwa ake amfani da su na amfana ba. Wannan drugs ɗin da ake consumption, miyagun ƙwayoyin ake sha, a kuma zuciya ta ƙeƙashe a doro irin na tausayi da imani din, kuma a koma a sake haka. Kuma banda shari irin na ƙwaya da ki dubi, zaki ji mutum an ce a family ɗinsa ya kau da uwa, ya kau da uba, ya kau da yan uwan shi. Za a ce wanda ya haife ka baka kalli fuskarsa ba da tausayi, ka aiki ka gabatar masa, kaddama masa da haddi a kan shi. Wato ƙwaya matsala ce ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan aka gangaro batun maganar yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ɗin nan da ake magana, ai masana wanda suke nazari akan harkokin nau'in ta'addanci sun ce duk mutumin da zai kwashe kuɗi daga baitul malin ƙasar shi ya aikata laifi na ta'addanci ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, abin da aka kira economic terrorism. Saboda haka in kika riga kika duba, abubuwa ne, akwai heinous crimes, akwai manyan laifuffuka da ba sa buƙatar soft land. Saboda daga lokacin da aka ce wanda yake tsammanin yana aikata wannan laifin da wanda yake tunanin yana laifin dubunsa bata cika ba, ai abin da zai zo masa a cikin ransa shine in dubun tawan mata cika, duk hukuncin da ya zama shine na ƙarshe da aka yi min har yi dalilin zuwa na gidan gyaran hali, to in tuna za a iya sare akwai wata rana da zan iya samun wannan clemency din, wannan afuwa din, tunda an yi wasu irina a misali. To kin ga sakin bai taimaka ba wajen kawo ƙarshen abin, illa ya ƙarfafa zuciyar waɗanda suka ɗauki abin sana'a su ci gaba da abin da suke aikata. Reality ne, kin san ita gaskiya guda ɗaya ce, daga kinta sai bata. To wannan abubuwa ne waɗanda yake musamman ma a halin da Najeriya take da buƙatar gyara. Shugabanni in suka zo kan karagar mulki, kullum abin da ake ƙoƙarin da shi shine cin hanci da rashawa, almundahana da kuɗaɗen al'umma, shine abin da ya mai da ƙasar nan baya. To in ku shine abin da ya mai da ƙasar nan baya, duk wanda aka same shi da laifi a doro irin na hujjar shari'a ya aikata irin wannan, yana da buƙatar a yi masa sako-sako, abin da ake kira soft land. Wanda corruption ɗin nan da ake magana, ai yanda kika san sankara yadda take cin goro, haka corruption yake cin ƙasa.
Saboda za a wayi gari yau ga mutane, mutum an ce ana zargin sa da ya kwashi tiriliyan kaza, ya kwashi tiriliyan kaza, ya azurta kansa da kuɗaɗe ba nasa ba, kuɗaɗe na al'umma, kuɗaɗen da ma kuɗaɗe ne da yawansu kuɗaɗen basussuka da ake karɓowa daga ƙasashen duniya. Kai ka zo ka zauna kai amfani da matsayinka kai wadaƙa da kuɗin al'umma, kuma ka nemi cewa a kalle ka a matsayin wanda ka cancanci afuwa. Wasu ƙasashe na duniya ire-iren irin wannan laifukan, Allah ya taimaki waɗanda suke samun kansu a irin wannan balahira da ba irin tsarin hukuncin da Chinese suke wa mutanen su ba ne in sun aikata almundana, da da yawa yanzu wasu ba su kai labari ba suka ba da labari. To amma duk yadda abubuwan nan suke, an san kowace ƙasa akwai irin tsari na hukuncinta, an san kowace ƙasa akwai waɗanda suka zame mata kadangaren bakin tulu, an san kowace ƙasa akwai irin yadda take tafiyar da tsarin shari'a. To amma a doro irin na shari'ar da kuma irin wannan lamarin, yanzu sai ki samu mutum ya saci akuyar makocinsa, sai ya yi daɗewar da wanda ake zargi da aikata wannan laifi na fitocin miyagun ƙwayoyi bai yi irin daɗewar da wannan ya ba, shi ma a matsayin ma yana jiran a yi masa shari'a kenan, abin da ake kira waiting trial. To saboda haka abubuwa ne da 'yan adawa suka bijiro. Akwai abubuwa da yawa da nake so mutane su kalle shi a doro irin na adalci. Adawa wadda ba a so ita ce adawa da ba gyara ake buƙata ba, adawa wadda ake shiga natija da mutunci da hurumin abokan adawar, amma adawa da ta ɗora akan batutuwan da suka shafi bukatun ƙasa da buƙatar ƙasa da muradin ƙasa da gyara kayanka, ita ce adawa. Ko ina a duniya ana yin ta. Demokradiyya duk da bata da adawa ba demokradiyya ba ce a baki sunanta yake. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda na sani zai daɗe yana lingar, zai dinga, za a dinga kai ruwa rana akan irin maganganun da suke da alaka irin wannan. Amma da yawa waɗanda ma ake ganin cewa sun yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, ƙila su kalli duniyar gobe cewa zamani yana zuwa da irin yanayin da ƙila in sun aikata duk laifin da suka aikata, to ba abu ba ne mai wahala a waye gari an sa su a jerin waɗanda aka yi musu afuwa. Kin ga wannan ya ƙarfafa tunanin cewa abubuwan da ake tsammani su canja cikin kankanin lokaci sai su kasance tamkar wankin hula ne da zai iya kai mu dare.
Akwai ƙarin waɗanda ake ƙalubalantar wannan riga alfarma ta shugaban ƙasa da suka shiga suka samu afuwa. Maryam Sanda.
Wadda ta aikata laifin
Wadda ta aikata laifi na Kisa na mijinta, wanda kuma aka yanke mata hukunci ita ma.
kisa ko?
Kamar yadda rahoton nan ke nunawa shine cewar Maryam Sanda ita ma ta samu afuwan ne sakamakon gabatar da sunanta da aka yi da kuma roƙo cewar Maryam Sanda ta yi nadama na abin da ta aikata. Ta yi nadamar abin da ta aikata kuma ta nuna kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u yayin da take zaman
gidan gyaran hali,
zaman hukuncinta a gidan ajiya da gyaran
bayan an mata hukunci.
A lokacin da aka yi kes ɗin Maryam Sanda, kusan an ga abubuwa bayan nan, ɗan kafin nan da kuma bayan nan, inda aka dinga samun faruwar kwatankwacin irin waɗannan laifuffuka, musamman ma a nan arewa, abinda ake ganin kamar bako ne, mata su gamu da tsautsayin ƙeƙashewar zuciya ko kuma na kashe abokanan zaman su.
su kashe
Allah ya kiyaye.
Subhanallah.
Maryam Sanda ta yi nadama, kuma alfarma ce ta baye gare ta ta samu wannan afuwa. To amma irin wannan abu a zamanin nan da muke ciki da zamantakewa ta yi tsami, kusan nan da nan zaka ji an ce ma'aurata da abokanan zamansu zuciya a kusa, mai aukuwa ta auku.
Haka ne.
To idan wannan labari na yi wa Maryam Sanda afuwa ya shiga cikin zukatan mutane, to yaya zaka ji? Yaya iyalin waɗanda suka rasa nasu za su ji?
Akwai ciwo ƙwarai da gaske. Kuma dama illar abin shine a duk wanda aka ce an yi wa nasa irin wannan kisan gillar, kuma irin yadda ake kashe maza su waɗanda suke samun kansu cikin wannan yanayi, inda za su kashe mutum in cold blood a wani yanayi mai ban tausayi da ta'ajibi, sai wanda ya cire imani a cikin zuciyarsa. Saboda muna zuwa kotu Muna covering proceedings na legal proceedings na court na irin waɗannan abubuwa. Idan ana baka narratives ɗin abin da suke faruwa, idan kai mai tausayi ne, ba za ka iya jiran tsayawa ka ɗauki abubuwan da kake so ka ɗauka ba a matsayinka na manemin labari. Amma tun da aikinka ne, babu yadda za ka yi, baka da zaɓi. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, Dije, za ki ga cewa wannan wasu abubuwa ne masu ban tsoro. Yanzu idan kika dubi irin abubuwan da suke faruwa na aikata laifuffuka, sai ki ji an ce ga mace a gidan mijinta, saboda mijinta ya ce zai yi mata kishiya, ta yadda ta yi amfani da duk wata hanya wadda za ta kau da shi, ya kasance dai ai sai yana raye kishiyar za ta zo ta same ta, su yi zama irin na tsama din. Sai ta ce to bari ta yi maganin shi dankon da zai haɗa irin wannan zama. Sai ki ji an ce an yi kisan gilla, wata ta zuba kananzir ta kunna wuta, wata ta zuba maganin bera a cikin abinci, wasu abubuwa ka ji rashin imani. Wanda kuma in ana samun irin waɗannan abubuwan, wala Allah akwai masu ƙeƙashashe zuciya ɗin da duk wani abun da baya iya zame musu darasi. To kenan wasu daga cikin waɗanda zuciyar tasu ta ƙeƙashe, ba ma sa ran akwai ranar da za su kalli rashin daidai ɗin abin da suke aikatawa. Ai Maryam Sanda ma ta yi wa mijinta haka, ni ma idan na yi wa mijin na haka, ko ba a iya waye gari ko da ba Bola Tinubu ba, duk wanda zai kasance ya bayyana a matsayin shugaban Najeriya, a iya waye gari in an yanke mu hukuncin da ban ɗauki tsawon lokacin da zan gama zamana na conviction a prison ba, za a waye gari ni ma za a iya mun afuwa. Zuciya tana da wasi-wasi, kuma zuciya irin wannan za ki ga baka raba ta da irin wannan abubuwan da ake tunani.
To duk wannan da suna su Ken Saro-Wiwa da suna Herbert Macaulay da sauransu dai, duk da aka yi wa afuwa mutum kusan 170 da ɗoriya. Wannan lokacin ya dace daidai lokacin da ake cikin wani yanayi na cikumurɗar tunani da fahimta da aƙida da siyasa da zamantakewa da tattalin arziki da ƙoƙarin sayawa al'ummar ƙasa kyakkyawan yanayin da za su samu zaman lafiya da samun yaƙini akan shugabanci. Wannan ya yi daidai da lokacin da za a aiwatar da shi?
Kwata-kwata ba.
It's ill-timed kenan.
It is ill-timed. Kuma it is ill-conceived. Abu ne wanda tunaninsa bai kamata ya zo a daidai wannan lokacin ba.
Wasu suna zarge-zarge, kawo zargin cewar da akwai wani akwai kishin kishin din siyasa a cikin wannan presidential pardon din da aka yi. To amma kuma za a kore musu wannan tunanin?
A ai akwai tunani mai wahalar korewa, saboda yanzu idan kika duba kullum kukan da ake da kiraye-kiraye da ake ga hukuma a nan shine ta magance harkokin masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, saboda sun zame wa al'umma alƙaƙai. Duk wani nau'i na insecurity da rashin zaman lafiya, kusan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da masu fatauci da consumers ɗin, end users ɗin, da kuma manya-manyan dakarun da suke alaka da su ne kamar dillalan fataucin miyagun ƙwayoyi, ai sun cuci al'umma ƙwarai da gaske. A kuma lokacin da 'yan ƙasa suke kiraye-kiraye na gwamnati ta amfani da ikonta ta takawa duk wani mai harkar nan birki, saboda matsalar tsaro ce a ƙasa. Tun da gashi mun ba da misali da ƙasar Colombia nan da ake magana, akwai kuma ƙasashe da yawa a yankin Latin America waɗanda suke fama da irin wannan matsalolin. To ai ko kenan lokacin is ill time din bai dace a daidai wannan lokacin ba, saboda ai wannan zai aika sako ga waɗanda dama zuciyarsu ta ƙi gashi, kamar yadda wancan masanin ya gabatar da mukalarsa inda yake cewa sana'a mai wahala bari ba kamar fataucin miyagun ƙwayoyi a duk inda ake yin ta a duniya, saboda kuɗin da ake samu. To kin ga idan aka riga aka duba, za a ga cewa lokacin bai yi ba, saboda Najeriya tana ƙoƙarin ta samu kanta, cewa ta kuɓutar da kanta, saboda masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cutar ƙasa suke, abokan gabar ƙasa ne.
To yanzu kenan idan muka kalli wannan gaba, za a ga cewar akwai wani yunkuri, la'alla da akwai wani yunkuri da ita gwamnati mai ci take yi na ganin cewar ta daɗaɗa wa kowa, ta jawo kowa a jika, saboda ta sami kyakkyawan yanayi, leveling playing ground, kyakkyawan yanayi yadda za ta aiwatar da manufofinta da tsare-tsarenta na kusa da kuma na nesa. To amma in haka ne, a gefe guda kuma tana Ƙoƙarin rasa yaƙini daga abin da ake kira majority, mafi rinjayen al'umma wanda suke kallo, wanda kuma kamata ya ce irin waɗannan damarmaki an mai da hankali, gwamnati ta mai da hankali wajen samar da damammaki wanda suke masu faɗi da za su game kowa, ba tsukakkun damammaki ba wanda za su daɗaɗa wasu
mafi rinjayen 'yan tsiraru. To ai dama yanzu idan kika riga kika duba, babu abu mafi illa a wajen mahukunta irin loss of credibility, rasa yaƙini. Saboda idan aka riga aka duba a ma'auni irin na awo, abin da aka fi itifaki a kan shi da kuma abin da ake ganin zai zama shine mafi rinjaye a ra'ayin al'umma, shi kamata gwamnati ta ɗauka, saboda demokradiyya ce. Magana 'yan tsirarin mutane waɗanda abin zai musu daɗi ba ta taso ba. Waɗanda abin ba zai wa daɗi ba shine ya kamata a kalla a biya bukatun cewa a yi musu abin da zai musu daɗi ɗin, saboda matsaloli ne manya manyan laifukan nan da ake magana yanzu. Idan kika duba duk irin kyasa-kyasan da ake a kotuna lokuta da yawa, yanzu dubi irin abin da yake faruwa a gidajen gyaran hali, za ki ga waɗanda suke jiran a yanke musu hukunci, an riga an yanke musu, a gabatar da haddin, amma sai kiga gwamnoni sun yi ƙememe, sun ki sanya hannu, wanda mutane suna duba cewa ire-iren irin wannan dalilin ne ake kallo, kila kada wai ya ɓata tafiyar siyasar waɗansu da irin.
To demokradiyya ta yi rana kenan ko aka san haka
A to aka ai ba ma sai an tambaye ni ba, ai babu wata rana, aka si aka samu.
Demokradiyya ce ta sa ake samun irin wannan jan kafar da kuma tsoron ɗaukar hukunci saboda kar a Bata wasu.
bata wasu. Kwarai da gaske.
To kuma rashin bata wasu da kuma rashin yin abin da ya kamata ga inda ya kai ita kanta al'ummar da ƙasar da kuma ita gwamnatin da take sannu sannu kamar tana jin carbin Haka.
To me yasa Bakin yi magana Ken Saro-Wiwa ba? To ya aka da shi lokacin Abacha akan magana Ogoni case, Ogoni saga? In kika duba cewa lokacin da Abacha yana mulki, da kiraye-kiraye da condemnation da Allah wadai da ƙasashen yammacin duniya suka yi, da shi ake kallo, da Abacha bai kashe su Ken Saro-Wiwa ba. Lokacin da Amerika da Ingila da Faransa
ko shi dan saboda mai takalmin ƙarfe ne, zamani ne na gwamnatin soji, gwamnatin ba sani ba sabo.
Babu sani babu sabo. Sannan kuma su kansu manyan ƙasashen da a duniya suke kurilla sanya idanu suna da bakin maganar kar ai kaza, kar ai kaza.
Shekara nawa kenan da yin case ɗin Saro-Wiwa?
Ai an daɗe.
To kuma menene na kawo yanzu wannan maganar a tado ta, a ce an yi masa afuwa, posthumous afuwa, wata an shigar da shi cikin wata alfarma, an yi masa afuwa ta bayan rai?
Eh, neman sunan ne. Ai neman su, saboda to ai posthumously idan aka kalla, galibi waɗanda ake musu posthumous abubuwa an fi gani akan doron waɗanda suke sun yi wa ƙasa bauta da kishi. Galibi ire-iren irin waɗannan abubuwa, duk shugaban da ya zo ya ce a ai akwai 'yan mazan jiya da suka bauta a Najeriya, suka cire ƙaunar kansu, suka ƙi kansu, suka so al'umma, waɗanda ake gani sun ba da personal sacrifice, sun sadaukar da kansu. Ai ana posthumously ana awarding ɗinsu, posthumous award ɗin. To amma idan kika duba, ai an ɗauko wancan lokacin ne domin a nuna an bambanta da military era, zamani irin na soja, da civilian administration, mulki irin na farar hula. To amma abin da za a duba, menene illarsa akan tunanin buƙatar ƙasa? Saboda ai ko su manyan ƙasashe na duniya, yanzu na faɗa a buɗe wannan maudu'in cewa akwai waɗanda suka aikata laifuffuka makamantan irin waɗannan a ƙasashen da suka ci gaba, kuma suna nan suna cikin gidajen yarin ƙasar, waɗanda an samu tababa da kuma muhawara tsakanin shugabanni da mabiyan cewa bai dace masu category na laifi iri kaza kaza kaza, waɗanda suka aikata laifi iri na kaza kaza su fuskanci afuwa su ko su sha iskar yanci. Saboda su mata babar da suka kawo, aiko lokacin Gambino's family da aka yi na New York, waɗanda aka ɗaure su, kin san dama su a yadda suka taso, duk ɗan gidan da aka ce bai aikata laifi ba, saboda yadda suka gina a tarbiyyar aikata laifi, suka ce ai masa DNA test na gwajin ƙwayar halitta, ba ɗan gidansu ba ne. Da aka tattara su baki da aka kai su gidan kurkuku, shugabanni da yawa da suka zo, duk magana clemency da afuwa bata tabbata ta yi ba. Amma su kuma suna da bakin magana ku a ƙasashe naku da abin da ya shafi buƙatar gidanku da harkokin tafiyar da gudanar da gidanka, sun yadda suna da dogon bakin da za su yi magana su ce kai ka aikata ba daidai ba, alhali su kuma ba haka
ɗauka irin wannan hukunci ya saba wa 'yanci na ɗan adam, ɗan 'yanci na rayuwa da sauransu. To amma yanzu wannan baike da ake gani kan wannan mataki da aka ɗauka.
Wa za a ga, wa za a ɗora wa nauyin shi kansa baiken da ake ɗora wannan mataki da aka ɗauka yanzu? Kwamiti wanda suke da alhaki na tsefewa da taje waɗannan sunaye na mutanen da aka yi wa afuwa, ko kuma ita gwamnatin ta shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta ayyana cewar ta yi musu afuwar? Tunda ai akwai kwamiti wanda zai karɓi waɗannan bukatu da aka kawo. Wasu bukatun iyalan waɗannan waɗanda suka rabota da wannan alfarma su suka bujiro da ita, suke bi, suke bibiya da sauransu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To amma kuma sanin abin da ya kamata da zartar da shawara ta ƙarshe, kamar yadda aka ce, shi wannan Presidential Advisory Committee on Prerogative of Mercy,
Prerogative of Mercy.
Na tabbatar da alfarmar afuwa, Yin afuwa.
Yin afuwa.
Afuwa ce ko yafiya?
Afuwa ce.
To, afuwa tana ƙarƙashin jagorancin Attorney General kuma babban ministan shari'a Na ƙasa, Lateef Fagbemi.
Minista na ƙasa. To ai, wato ai in aka ce Presidential Advisory Committee, yanzu ko su daga ɓangaren amayya ko ɓangaren adawa, dubu daga ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar, ai bai yi magana committee ba. Ai final signatory, wanda shine na ƙarshe da in ya ɗora biransa zai sanya hannu abin ya tabbata, shine shugaban ƙasa. Ai buck ɗin ya stopping up desk ɗin shugaban ƙasa.
To in shugaban ƙasa shi kadai zai ɗauki wannan nauyi, to ai akwai mashawartansa, tunda duk aikin su kenan. Shi wannan kwamiti alhakinsa kenan cewar ya duba, ya nazari, ya kuma bawa teburin shugaban ƙasa shawara kan shawara ta ƙarshe, abin da ya kamata a yi a yi, wanda bai kamata a yi ba a ba da shawara a ce a'a, nan fa in an yi haka za a samu matsala, gara a haƙura da muguwar rawa ƙwan makin tashi.
To ai galibi ki kalli ɗabi'a irin ta tsarin yadda ake kullum muna magana akan irin rawar da waɗanda suke kusantar mahukunta kai tsaye suke taka rawarsu. Galibi duk wasu ayyuka da ake sa su, Allah ya musu fikirar hango tunanin waɗanda suka ba su wannan damar. Akwai fahimta, a to ai shi shugaban ƙasa shi ya ba mu wannan aikin, kuma kwamitin da ya kafa na Presidential Advisory Committee ɗin da ake magana, an ba shi terms of reference da irin abubuwan da zai duba. To galibi idan aka tsaya aka kalla, su kansu waɗanda suke ba da shawara suna fahimtar me ne ake so ya kasance findings ɗinsu. Haka kuma ta nan za a ba da shawara.
Ta mita 93.1 masu sauraro, za mu tsahirta mu je sashen talla. Idan muka dawo sai mu dora. Kuna tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna daga nan tashar Kuta Hausa Zalla. Za mu je mu dawo, muka dawo insha Allahu sai mu dora mu kuma karkare.